Duk wanda ya mutu baya jin zafi ko idan ya yi ciwo, kuma akwai hadisi da manzo Allah ya hana yi wa mamaci abinda zai yi masa ciwo, dan shi ma yana jin zafi mai da zai ji zafi idan yana raye. To ni ban gane wannan, ko ban karanta daidai ba ne. Malam, na ji an ce duk wanda ya mutu baya jin zafi, wanda ya mutu baya jin zafi idan ya ji ciwo, kuma akwai hadisi da manzo Allah ya hana yi wa mace abinda zai yi masa ciwo. Wato shi abin da ya ce aka ce kada a karya, ba ci aka yi zai masa ciwo ba. Ka san ciwo iri biyu ne a shari'a, sai ka fahimce shi. Akwai zaka je ce wannan abin ya mun ciwo, me yake nufi kenan? Rai ya ɓaci. Akwai kuma ciwo na a kankari jikinka jini ya fito ko fata ta kumbura. A ci ka wannan abu yana da ciwo, kai wannan ya ji min ciwo, ko na ji ciwo akan abin da ya faru. To ciwo kalma ce da ɓacin rai ma ana fassara shi da ciwo. Shi sa aka ce yi uzi yana cutar da shi. Ma'ana in kuna kuka bayan mutum ya mutu, a taro a yi masa bikin kuka, a yi masa taron kuka, a yi masa abin nan ɗin kururuwa da ihu, to wannan abin yana jin zafi a ransa, yana jin ciwo. Ciwo ba na a ƙarshe shi a nama ba, a'a, ciwo irin na lahira, musamman idan ya san za a yi ko ya bada umarni a yi ko ya san za a yi bai hana ba, sai zama wannan abin kamar shi ya sunnanta laifi kafin ya tafi, da haka sai a ɗora masa a cikin alhakinsa. Amma gawa, don ka ɓarcari jikin gawa, to wannan laifi kai idan ka abin nan ɗinsa. Misali annabi sai yake cewa ƙasar azumi mai ƙasar hayyan, ka karya ƙashin matacce kamar ka karya shi da rai ne. Sai malamai suka ce fil ithmi, kawai ka zo ka tarar da musulmi kuma ya mutu ka dinga tattaka shi kana kakkarya shi, ai wulakanci ne. To wannan laifi za a baka, ba wai shine zai ji karayar ba, a'a, kai din da kai masa hakan za a baka ladan kamar ka karya shi yana alhakin kamar ka karya shi yana da rai. Da rashin imani ne ka zo kana dukan gawa ko kana tattaka gawa ko kana wulaƙanta. Ka ji dalilin. Wanda ya ce da Allah muna roƙon addu'a bisa rasuwar mahaifiya, to Allah ya ji kanta. Duk mutumin da mahaifiyarsa ta rasu an masa babban rasuwa. Haka muna taya ka alhini na rasuwar mahaifiya. Kuma abinda mutum ya kamata ya mahaifiyarsa bayan ta rasu abu biyar. Na farko, Allah ya sa ka bi ta sosai tana da rai, kuma ka kyautata mata sosai tana da rai, kuma ka mata ladabi, kuma lokacin da ta rasu tana jin daɗi alaƙa ku da kai ta rasu. Gamawa da mahaifiya lafiya ba ƙaramin mabuɗi ba ne na alheri ga mutum. To bayanta kuma abu biyar ake so kawa mahaifiyarka. Na ɗaya, ka nemi duk mai binta bashi ka biya mata. Sa a sanar jama'a, mahaifiyata da ta rasu, ko da gora ne ta taɓa karɓa a hannunki ko alewa ko wani abu, dan Allah in dai ba a yafe mata ba a faɗa in biya. To ka taimake ta da ka biya mata bashi. Na biyu, in ka samu hali kai mata sadaka jariya, ka je kai masallaci ko makaranta ko rijiya ko cibiyar koyar da sana'o'i, duk dai wani abu na kirki da ake a samu lada wanzajje, to ka yi ƙoƙari ka assasa wa mahaifiyarka, musamman ruwa dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga masa Sa'ad bin Ubada, alayka bil ma, ka je ka tona mahaifiyarka rijiya a dinga shan ruwa ana amfani da shi, ladanta ba zai yanke ba. Na uku, ka dinga yi mata addu'a, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Na huɗu, idan tana da dangi ka dinga kyautata musu. Tana da ƙawaye, ka dinga kyautata musu. Sannan na biyar, kada kai abin da zaka jawo a ce a tsinewa babarka, kai abin da za a dinga zagin iyayenka, kai abin da za a dinga cin mutuncin iyayenka. Ka je ka cuci wani ya zagi babanka, ka cuci wani ya zagi babanka, ka cuci wani. To kakka jawo wa iyayenka mummunan baki da mummunan zagi a bayansu. Wannan yana ciki. Wasu kan ƙara da cewa kuma lokaci ba lokacin ka san inda kabarinta yake, ka dinga kai mata ziyara kana yi mata addu'a, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Kuma gashi mun ga yanzu da daddare ma Allah ya tashe shi ya je kabarin sahabbai ya je ya yi musu addu'a.
Wannan yana cikin abin da za ka yi mata. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa sun ta huta. Duk wanda iyayensu suke da rai, da mazan da matan, Allah ya sa su ci gaba da kyautata musu har su rabu da su lafiya. Wanda kuma iyayensu sun rasu, to Allah ya ji kansu ya sa suna aljanna. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.